Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Kwankwaso ya bayyana dalilin da ya sa gwamnonin komawa jam'iyyar APC. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Tsohon gwamnan jihar Kano kuma ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa na jam'iyyar NDC, Rabi'u Musa Kwankwaso, ya yi zargin cewa wasu gwamnoni na komawa jam'iyyar APC ne saboda sun yi imani cewa za a murɗe sakamakon zaɓe. Kwankwaso ya bayyana hakan ne a wata hira da Central TV, inda ya ce abin takaici ne yadda wasu 'yan siyasa suka daina amincewa da kuri'un al'umma, suna ganin fadar shugaban ƙasa, hukumomin tsaro da hukumar zaɓe INEC za su yi aiki domin tabbatar da nasararsu. Ya ce wannan tunani ne ke kara hassada sauya sheka zuwa jam'iyyar APC, yayin da wasu masu riƙe da makamai ke neman fa'idar siyasa kafin babban zaɓen 2027. Kwankwaso ya kuma yi gargaɗin cewa dimokuraɗiyyar Najeriya ba za ta samu ƙarfi ba sai idan 'yan siyasa sun fifita ra'ayin masu zaɓe fiye da duk wata amfani ta siyasa. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.